Na littafi ya kawo hakika taka cikin rubutun shi, wani mai wa'azi yake fayyace matsayinka cikin kalaman shi, wani mai ji ne ya ce ya ji kulliyar girman ka ko sashi, wani mai hange ya ce ya ƙure kallon haibar kawane shi, wani kaskanci yake dawwama kaskanci in karaɗe shi, wani mai girma ya ce shi isasshe ne in ka halarce shi. Baƙon Allah a al'arshi, sunanka kawai yake tashi, ya mai zance da garwashi, tsumin ƙaunar ka na shashi, ba na ƙyale ka dan naushi, komai ka yabe shi zan so shi, komai in ka ƙi shi zan ƙi shi. Na gane babu mai arziki sai yayi noma a gonarka, na rantse zuciyata tana wani motsi dan tunaninka. Manzan Allah, dukan anbiya suna maula a komarka, ka san kowa da aikinsa, kai an jahilce ka mai maka. Allah ya sa alama ta sansa cikin ɗa'a ga dokarka, sannan ya rubuta sunanka kan al'arshi ga irin taka. Ya sa sunanka shine cikon zikiri, ai babu tamkarka. Cikin tahiya da sunanka, a ƙur'ani da sunanka, a kiran sallah da sunanka, a iƙama ma da sunanka, huɗubar sallah da sunanka, a cikin sallar da sunanka, har da raɗin suna da sunanka. Eh, ina fifita ƙaunarka kan komai, wallahi tallahi. Ma'aiki zahiri ma akwai nisibar ƙaunar kafin ruhi. Ni ne ɗin nan nake zunzurutun san ka a alamin ruhi, kuma na san tun a sannan ka shaida san ka nake bila sharhi. Me zan kama na ƙyale ka ya silke ga khilafatullahi? Kai ne ƙoshin jiki, kai kake haska mu a duka aujahi. Ya sirrin kwanciyar kabari, wa zan bi kamar ka ya mai? Ya mai wa'azi da tambihi, kai ne a rubuce fil lauhi, ya mafi tsarki a tarihi, ya farkon masu tasbihi, ya mai hana aika makaruhi, ga baitocin ka mamduhi, kira ni ka ce da ni. Ya annabi, na yi kuka da yanda nake saba wa dokarka, kuma gashi abin sani ni masoyi ne a gare ka ba shakka. To mai zai sa masoyinka yayi fatali da kafin da ka girka? Tsoro na kar ma'asi su sa a cire ni cikin masoyanka, tasirin so ya sa karkatar ra'ayi zuwa ga yardarka. Ya annabi, roƙi Allah ya sa ƙaunarka ta mai da ni naka. Komai zan aikata in ka kishi na ƙyale dan biyayyarka. Ya sirrin rayuwar shuka, annabawa sun bi bayanka, manzanni sun kwaɗaice ka, waye a cikinsu tamkarka? Komai ka biɗa ana baka, ceton bayi yana gunka, ya manzan Allah ina yinka. Mahamudu zati, wallahi kai Allah ya riƙa ba daɗinsa, kuma baya duba duk mai isa sai in ya baka fansarsa, kuma kowaye yake munana ma sai ya rushe aikinsa. Mai girma in ya raɓe ka sai Allah ya ƙara girmansa, kaskantacce idan zuciyarsa ta so ka da me ake finsa? Kowa saka ɗan mararkin ka to ya jira tonan asirinsa. Kai ne wannan da Allah yake rantsewa har da birninsa. To ya ni shamsu zan ƙosa, komai kai ne makomarsa, kai ne sirrin su Iliyasa, kai ne ruhin ɗagawarsa. An zo da damo a kamansa, ya ce kai ne madafarsa, ɗa sarewar san ka zambo. E, tafiya da gwani akwai zunzurutun daɗi in ya ɗau hanya.
Kuma gashi cikin halittar ga babu gwanin sai kai mafi kunya. To ashe in babu kai tafiyar an fasa ko da an shirya. Motar kai ne direbanta, in tukin ba kai a sha kunya. Komai saurin karafuka a tilas ne ta jira ka jahiya. Kai ne birnin sanin wa ya san ka a ɗaiɗaiku da tarayya. Kai ne ka wadaci dukkan mukamin ƙauna abin da dubayya. Ya mai lakabi da alkunya, kai ke magance jayayya, mai tauhidin rububiyya, kai kai tallan uluhiyya, ya mai kyauta da sakayya, ni kai zan yi wa soyayya, kai zan fansar wa kulliya. Manzan Allah jikina yana rakin sai ya halarce ka, manzan Allah idanu suna rintsawa don su kalle ka. Manzan Allah a ƙirji akwai wata tsoka ta maraice ka. Manzan Allah ɗabi'u suna fatan ya za su koye ka. Manzan Allah a yaye hijaban riska dan na riske ka. Manzan Allah abincin harasa shine si ta zancen ka. Manzan Allah shagalta da kai shine burin masoyinka. Ni Shamsuddin na soka, kuma roƙo na ga sarkinka shine na mace da ƙaunarka, duk rintsikar na bar harka, a nufe ni da tsara begenka, na dinga gudun iyakarka kar na zamo mai saba sharaɗinka. Amin bijahika ya Rasulallah.